Wannan sirri ne mai girma ga mai son samun sharafi a wani harka nashi, ko kuma a koma menene yake sai tunkara ya zama ya yi sharafi a kai, ya sanu, ya samu karɓuwa. Sannan wannan aya again tana da tasiri wajen samar da lafiya na jiki da kuma siha, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustas'al gamamu bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. ‘Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Yau mun zo muku da wannan fa'ida, fa'ida ne ga duk mai wata harka ko kuma mai neman wani abu kuma yana so ya yi sharafi, wato ya zama ya yi suna a wannan abu. To yau ga sirri mun kawo. Sannan wanda yake son Allah ya dawwamar da lafiya a jikin shi, ya zama kullum ya tashi cikin lafiya da ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, to ka riƙe wannan fa'ida da za mu bayar, insha Allahu za a sha mamaki akan haka. Wannan aya, ko in ce ayoyi guda biyu, suna daga cikin Suratul Jathiya, aya na 36 da 37. Ake so mutum zai karanta wayannan ayoyi ƙafa bakwai, ya zama wuridin shi. Ka zai zama mutum ya riƙe wayannan ayoyi guda biyu, ya zama wuridin, ya zama ya riƙe su dai a kullum, ya rinƙa biya wayannan ayoyi, inda hali ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa bakwai kafin ya fara. Bayan ya idar da karanta su sau bakwai, ya sake ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam salati kafa bakwai. Insha Allahu, ga mai neman sharafi, sannan ga mai neman kuma Allah ya dawwamar da lafiya a jikin shi da siha, insha Allahu za a samu. Ayar ita ce kamar haka: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Walahu al-kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim. To wannan ayoyi mutum zai riƙe su zama wuridin shi a kullun kafa bakwai, insha Allahu zai sha mamaki akan duk abin da muka faɗa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.